Sunusi ya ce abun da yake tinkaran ku ya fi muni akan abun da kuke ciki. Ya faɗi wannan wata 6 baya. Haka ne? Wallahi haka ya ce. Ya ce abun da yake fuskantan 'yan Najeriya, na yi magana har na gaji, ba a saurare ni ba. Abun da za ku shiga ciki ya fi wannan. Ya ce mu ba abun da zai same mu. Ya ce duk waɗanda suka shirya muku wannan abun ba abun da zai same su. Tsallakewa za su. Sun tana da abubuwa a nan, sun tana da abubuwa a waje. Su kam za su rayu. Iya tunaninsa kenan ya rayu. Kaga wannan tunanin takaitaccen tunani ne sosai. Iya tunanin ka rayu, shikenan ka rayu. Duk sauran mutanen su mutu ka rayu. Ya ce mu kam mun riga mun shirya. Ya ce amma da na yi ta faɗa wa ya kula ni? Sai yanzu ake cewa ban magana ba. Haka ya ce. Sai yanzu ake cewa ban magana ba. Na yi magana ba a kula da magana ta ba. Ya ce rayuwar da kuke a Najeriya misalin mutum ne yake walwala da kuɗin bashin banki. Banki ka je karɓi bashin miliyoyin kuɗi, duk juma'a ka yanka rago. Mutane anguwa suna ce shegewa ne ya samu kuɗi. A shekara za ka yi tafiya ƙasashen waje sau uku sau huɗu. Akwai zuwa Dubai inda kuka kashe mu kuka raya, a je can a huta. Akwai zuwa Ingila, akwai zuwa America, akwai zuwa Umra ko aikin haji in musulmi ne. Duk da kuɗin bashi yake yi. Ragon da yake yanka 'ya'yansa da walwalar da suke na yawon duniya, sai ubansu ya rasu. Da ubansu ya rasu, baffani suka zo suka samu lissafi da alƙaluma na basukan banki zalla, ba ma abin da za su gada yaran. Sai suka cewa yara, to yanzu fa ba maganan ma raba gado ake ba, wannan tinkiyar da aka yanka muku duk juma'a ma daga yau an daina. Yaran nan za su ji daɗi? Na'am. Sai ce baffanin su suka cuce su, babansu yaran suna su kwanta kan dukiyarsu. Ya ce to abin da yake faruwa da ku, ya ce duk walwalan da aka yi a gwamnatin Buhari duk na sata ne, duk na bashin banki ne. Da bakin zai furta shi da haka, da wannan lafazin ya faɗe shi. Ke duk abin da aka yi da bashi aka yi shi. Har yanzu asarinsa kuke shi, har yanzu basussuka ne mutane suka yi walwala da su, su yawon ƙasashen duniya, su sha daɗi a gidajensu, su gina manya-manyan gidaje, su sai manya-manyan motoci, su yi manya-manyan asset, su canza dala, su ɓoye, su kashe naira, duka da bashi suka yi. Sai yanzu kuma 'yan Najeriya 'ya'yansu aka ce to babanku ya rasu, za ku yarda da yanka tinkiya? Kuka ce ina, dole ya yanka, da ku yanka mu gani. Wannan zaluncin da ake yi a haka so ake a samu nutsuwa. Allah ya haramta wannan nutsuwan nan. Innahu la yuflihu zalimun. Allah ne ya ce duk azzalimi ba zai samu nasara ba, ba zai samu nutsuwa ba. Kai kaka gani yana cikin nutsuwa, shi ya san me yake ciki.